Ƙarshen tika tiki tik. A jiya dai ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ɗauki mataki na ƙarshe akan Dr. Jalo Jalingo a bisa ayyukan da ya ɗauko na yin rubuce-rubuce a yanar gizo game da wallafa littafi game da tattauna cewar iyayen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam suna wani waje mara kyau, wanda hakan ya janyo kace na ce ya raba kan al'ummar musulmai, wanda dama wannan ɗaya ne daga cikin abin da muka haska musu cewa zai iya bayuwa ga zai iya haifar da ɓannar rabuwar kan musulmai bayan da kansu a haɗe yake, zai janyo a ci gaba da munanta zato ga Ahlus sunna wal jama'a, a riƙa zagin addini, maƙiya addini su samu mafaka da munafukai duk su fito su ainihin zaro harsunansu, da wanda ya isa ya magana da wanda bai isa ba, duk ta dalilin aikin Dr. Jalo Jalingo. Kamar da kuka sani, tuni mu muna kan fahimtar cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba 'yan wuta ba ne. Hadisin da ake kawo inda ya dosa daban, inda fahimtar su ta dosa daban. Wanda a cikin wannan hoto da kuke gani, wannan da kuke gani shine Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan, shine gwamnan Izala na jihar Kano, domin shine shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kano. Shi ma baya tare da fahimtar cewa iyayen Annabi suna wancan waje da ake faɗi. Huɗubarsa sananniya mai zafi tare da baje kolin hujjoji shahararriya ce. Huɗuba ce da ta shahara take yawo a kafafen sadarwa. To alhamdulillah, hatta waɗanda suke kan fahimta waccan ta cewa iyayen suna tare da Jalo Jalingo a fahimtar hadisin a bisa irin fahimtarsa, ba su goyi bayan ra'ayinsa na mayar da lamarin abin tattaunawa ba, duba da kasancewar abu ne mara daɗin ji karo na farko. Na biyu, abu ne da zai ruɗe ƙwaƙwalwar da yawa daga cikin waɗanda ba su san inda aka dosa ba, ba ɗaliban ilimi ba ne. Na uku, abu ne da zai iya bayuwa ga a munanta zato ga sunna da ahalinta, da dai hasashe da yawa da ainihin aka yi. Daga ciki akwai rashin amfanin ma yin hakan kwata-kwata. Wace natija hakan zai baka? Wace riba za ka samu? To mun riga mun faɗi wannan kuma mun yi rubutu a kai, muka ce babu amfani yin hakan. Dakta ya rubutu ya mana martani da cewa baƙin jahilci ne da son zuciya a ce wai akwai wata magana da manzon Allah ya faɗa kuma a ce ba ta da amfani, akwai wani hadisi da za a ce bayyana shi bai dace ba. A inda mu ma muka zo muka yi martani, muka ba da misali da wasu hadisai. Akwai hadisin da wani ma ba ku taɓa jinsa ba, ba ku taɓa jinsa ba. Uwa uba hadisin Mu'adhu dan Jabal da manzon Allah ya masa gaya masa falalar tauhidi, yanda Allah yake tagomashi na yafiya ga mutane matuƙar ba sa shirka. Da Mu'adhu ce ba na je na gaya mutane ba, manzon Allah ce kaka gaya musu, sai su dogara da yalwar rahamar Allah. Kaga annabi ne ya ce a ɓoye, shi kuma wato a ɓoye kar a tattauna a wancan lokaci saboda babu maslaha a buɗe a wannan lokacin. To nan kuma shi kuma dakta yana alaƙanta wato ɓoyewar da jahilci ko son zuciya, kamar ka ce idansa ya makance ya manta da wannan hadisin. Haka akwai hadisai birjik da muka za mu iya fito da su waɗanda ko karatu in ya zo zai wuya ka ji an jawo su, duba da kasancewar mutane bai zama dole su musu fahimta ba, domin ba dukkan maganar da malami zai fahimta ya mata adalci ne ba jahili zai fahimce ta ya yi mata adalci. To kaga kenan ba za a ɗauko maganganu masu hatsari na ilimi a riƙa yaɗawa ba waɗanda bai zama dole awam su gane ba. To wannan shine abin da bai sani ba. Amma inda a ce ya mu afwan tsakaninsa da ɗaliban ilimi ne da malamai za a zauna a tattauna, babu wanda a je a yi ta muƙabala a kai har sai an tabbatar da abin da yake da gaskiya. To a wannan gaɓar a iya cewa tattaunawa ce ta ilimi, amma kuma a yaɗa abin a fili a riƙa cewa kaza da kaza da kaza da kaza, ba shakka hakan rashin ladabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma rage martaba da ƙimarsa ne, kuma ƙoƙarin ɓatawa masoyansa rai ne. Saboda haka muna kan aƙidar mu, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba 'yan wuta ba ne, kuma ba za a sauke mu da kai ba har alƙiyama ta tashi, domin wannan ita ce haƙiƙanin gaskiya. To bari mu karanta wato waɗannan matakai da ƙungiyar Izala ta ɗauka akan Dr. Jalo Jalingo. JIBWIS Najeriya sun saki rubutu kamar haka cewa a sakamakon zaman da shugabanni da manyan malama na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna JIBWIS ta ƙasa suka gabatar A ofishin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, tare da shugaban malaman ƙungiyar ta ƙasa Dr. Ibrahim Jalo a sakatariyar ƙungiya ta ƙasa a nan Abuja ranar Laraba 5 ga watan 1 shekara ta 2002, ƙungiyar ta fidda matsaya kamar haka. Na ɗaya, ƙungiyar ta buƙaci Dr. Jalo da ya dakatar da tattauna wannan matsala ko rubutu a kanta a shafin yanar gizo, domin wannan matsala lamari ne da ya shafi malama da ɗaliban ilimi. Kawo ta cikin al'umma ba zai haifar da komai ba sai ruɗani da rashin fahimta. To kun gani, kun ji abin da muka ambata muku a baya? To wannan abin tun a baya na yi rubutu a kai kamar da na ambata muku, kuma a kai ne shi dakta ya yi raddi ya martani da cewa baƙin jahilci ne a ce akwai wani hadisi da ba za a fito a bayyana ba. Na biyu, ƙungiyar ta ji hankalin dukkan malaman da ke ƙarƙashinta da cewa kafin su kawo wata baƙuwar matsala ta addini ko fatawa, da su fara gabatar da ita a gaban majalisa don tattaunawa a ilmance da a samu matsaya kafin yaɗa ta cikin al'umma don kaucewa haddasa ruɗani da rashin fahimta. Na uku, ƙungiyar ta yi kira ga dukkan 'yan social media da ke ƙarƙashinta da su dakatar da yaɗa wannan matsala a social media kuma su janye ta daga shafukansu. Na'am, game da wannan gaɓar, wannan shawara da ƙungiyar ta ba da, ta ba wa ɗaiɗaikun 'ya'yanta, wanda kyautuwa a ce an faɗaɗa shawara ɗin ga ainihin wato ko in ce ga dukkan waɗanda suka yi rubutu tun a kai, ba iya 'ya'yan ƙungiyar ba, domin akwai waɗanda ba sa intisabi da ƙungiyar Izala, suna kan fahimta irin ta Jalo Jalingo kuma suna taimakawa ra'ayinsa, suna yaɗawa, suna nan mun san da su a wato ko yanar gizo. Duka ya kamata a ce sun goge. To sai dai abin da zan faɗa shine janibin mu da muke akan fahimtar iyayen manzon Allah ba a wuta suke ba, kuma muke akan fahimta muka yi rubuce-rubuce na raddi, ba za mu goge raddaddukan da muka yi ba, duba da kasancewar wannan shubuha a iya taso da ita nan gaba, kuma wanda yake yaɗa ta ya riga ya rubuta littafi wanda ba za a fasa, wato lokaci zai zo za a yi wannan martani, domin akwai waɗanda suka ɗauki gabara na yi wa littafin sa martani, wanda ko ni alhamdulillah da ina da isasshen lokaci da na bi littafin na yi martani na ilimi. To amma barin shi ya fi sauƙi ɗin a yi rubutu, a riƙa rubutu a kai. To amma tun da ya riga ya rubuta littafi, dole a samu waɗanda za su yi martani a toshe kafar ɓanna ɗin. Domin zamani ake gudu ya tsawaita, tafiya ta tafiya, a samu wata dama ta ƙara fito masa ya ƙara bayyana wannan littafin, ko wani shaiɗanin a gefe ya ɗauko wannan littafi a wani zamani, musamman maƙiya musulunci suna nan dama sun zara idanuwa suna jira. Wani wataƙila tuna maƙiya musulunci ya sai littafin ya ɓoye, sai tafiya ta yi tafiya, a zamani ya ja, sai a bayyana littafin. Kuma kaga in ba a yi raddi ba, ba a san irin lalacewar da ƙarshen zamani zai zo da shi ba. Ta iya nan gaba a fito da shi a riƙa yaɗa ɓanna ta hanyar amfani da wannan littafin. Wannan ko da kana kan fahimta fa irin ta abin da ke cikin littafin, to kaga ka sani cewa nan gaba za a iya yaƙar musulunci da shi, ka sani ko baka sani ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka ba za mu goge raddi da martani da muka yi masa ba, martanin mu yana nan daram, kuma in mun samu lokaci za mu tattaro bayananmu, za ma mu mayar da su littafi mu ma insha Allahu ta'ala. Za mu yi wannan ne domin tsaro, za mu ajiye shi domin gudun ko ta kwana, amma a yanzu ba za mu fito da shi ba saboda rashin maslahar hakan, duba da kasancewa wanda yake yaɗa shubha ɗin an dakatar da shi a yanzu. To amma lallai ne rubuta littafi akan hakan domin yaƙar shubha ɗin, musamman da sunan yi masa martani, abu ne da zai wanke 'yan baya kada su faɗa irin fahimtar da yake a kai na mayar da yayata wannan maganar a matsayin wani abu mai amfani, ko wasu masu son su suka ga annabi daga cikin nasibawa nan gaba su gani manci littafin wajen kafa hujja da shi. Domin kafin alƙiyama ta tashi, Allah kaɗai san sharrin da zai mamaye duniya. In annabi yana cewa alƙiyama ta tashi ba har sai an bauta Lata da Uzza, har sai an samu jama'a guda, kabila, wato jama'a mai zaman kanta daga al'umma ta sun haɗe da mushrikai. To kaga kenan ba mamaki nan gaba nasibawa su bayyana su ɗauki wannan littafi su amfani da shi. Kaga yin rubutu domin yin martani ga littafin zai taimaki ahalin gaskiya domin yaƙi da waccan ɓanna. Ina nufin idan zamani ya juya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin abin. Bari mu karasa abin da ƙungiyar Izala ta ce. Na huɗu kenan, ƙungiyar ta yi kira ga al'ummar ƙasa da su mayar da hankalinsu wajen yin addu'o'i na neman zaman lafiya da tsaro, wanda shine babban lamarin da ya dami wannan ƙasa a yau. Ba shakka wannan shine Ko a baya abin da na faɗa kenan, a Dr. Jalo Jalingo bai damu da yin magana akan abin da ya damu al'umma ba, ya fi damuwa da abin da zai ƙara tunzura al'umma, ya fusatar da su, ya ƙara gurɓata tunanin wasu. To kaga ko wannan shine abin da ya kamata, kamar da ita ƙungiya ta faɗa. A na shida na ƙarshe cewa da ƙarshe muna addu'a a Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma haɗa kanmu malumanmu, ya kuma haɗa kan malumanmu bisa Ƙur'ani da Sunna. Jibwis Najeriya. Amin amin. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ƙungiyar Izala ta tabbatar da cewa san manzon Allah ne sa mutane suke inkarin waccan fahimta ta Dr. Jalingo. To Allah ya sa wannan shine ƙarshen wannan fitina, kuma Allah ya sa shi dakta ya tuba ya gyara. Dama bakinsa muke ba so muke ya gyara, tunda manyansa sun da abokansa duk sun nusantar da shi, kuma ga matakin da ƙungiyarsa ta ɗauka. Allah ya sa tsakanin shi da Allah ma ya nadama akan kuskuren da ya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.